الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. وبعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci mai sarki mai kan gini wanda ke kan titin tsohon gidan zuwa a wannan birni na Kwani, inda muke karanta littafin Khuluqul Mu'min, littafin da yake karanta da kyawawan ɗabi'o'in da ya kamata a ce kowane mutum musulmi ya ɗabi'antu da su. Yau muna 18 ko 19 ga watan Rabi'ul Ula, a Jumada Ula, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ko ga watan 11 ko miladiya ta Nabi Isa da Maryam kuma da suke cewa shekara 2023. Har yanzu muna cikin kyakkyawar ɗabi'a ta 11, ɗabi'a ta tawalu, ta kankantar da kai. Malam ya yi mana karatu mai tsawo dangane da wannan kyakkyawar ɗabi'a. Allah ya zanta mu da ɗabi'antuwa da ita. Sai ce akwai wasu miyagun ɗabi'o'i guda uku da suke da alaƙa da wannan ɗabi'a ta tawalu, kuma dukkan su abin zargi. Ta farko daga cikinsu shine ɗabi'a ta girman kai. Malam ya mana bayani daidai gwargwado a menene girman kai da kuma yadda ake magance girman kai in ya kama mutum. Ɗabi'a ta biyu sai ce wato al'ujubu. Ina ganin nan za mu tashi ko? Yawwa. Mummunan ɗabi'a ta biyu wanda take da alaƙa da kyakkyawar ɗabi'a ta tawalu shine al'ujubu, jiji da kai. Mutum ya riƙa jiji da kansa, yana ganin wani abu ne saboda wani kaso da Ubangiji ya yi mai, wanda ana lissafa wannan kaso a matsayin ɗaukaka. Sai ga tun da shi kadai ya iya ko ire-irensa ba su da yawa, to bari ya jiji da kai. Wanda jiji da kai haramun ne. Ya sama ne yake cewa min amradil qulubi, yana daga cikin jiji da kai, yana cikin dangin rashin lafiyoyin da suke kama zuciya mutum. Al'ujubu bil amali, mutum ya riƙa jiji da kai, ya riƙa kuri da wani aiki da ya iya. Wa huwa muhbitun lil amali, idan wannan aiki da mutum yake jiji da kai a cikin sa aiki ne na ibada, to yana bata aikin ibada, shine muhbitun lil amali. Mudhhirun lil ajri, yana tafiyar da ladan wannan aiki, wa thawabi, da sakamakon da mutum zai samu. Sahibu mustahiqun lil iqab, dukkan mutumin da yake jiji da kansa a cikin wani aiki muhimmi da Ubangiji ya hore masa yana yin sa, to ya cancanci Allah mai azaba ramuwa. Allah ya tsare mu. Malai ce inna al'ujuba yad'u ila al-kibr, shi fa jiji da kai yana kira zuwa ga girman kai. Ba na dukkan mutumin da yake jiji da kansa watan wata rana sai ya waye gari mai girman kai. Bambanci a tsakaninsu shine shi mai jiji da kai ba lalle ba ne ya wulakantar da wurinsa. Za ka ga yana kuri, yana ji da kansa, amma kuma a hakan yana iya girmama mutane. To shi ko mai girman kai bayan yana ji da kansa, to za ka kuma yana wulaƙanta mutane, ko ba ya sa faɗa masa gaskiya ba. So dukkan mutumin da yake jiji da kai, to ya kama hanyar da za ta kai shi zuwa ga girman kai. Sai ma da ya ce bi annahu, domin shi jiji da kai ada asbabi, ɗaya ne daga cikin hanyoyin girman kai. Fa yatawalladu min al'ujubi al-kibru wa min al-kibri al-afati kathira. Daga jiji da kai sai a samu girman kai, daga girman kai kuma za a samu aibobi masu yawa. Duka mutumin da yake jiji da kai saboda wani aiki da Ubangiji ya hore masa shi kadai ya iya, to za a yi wayi gari yana wulakantar da mutane, yana ke karɓar gaskiya, ya samu zama mai girman kai. Shi ko idan mutum ya samu ɗabi'a ta girman kai, an jarabe shi da ita, zai samu aibobi masu tarin yawa. Wa hadha ma al, wannan ba in ana magana wato taron mutum da sauran halittu. Fa amma ma al, amma mutumin da yake jiji da kai tsakanin shi da Allah, azumi akwai ya jarabe. Allah ya hore ma wani aiki na ibada kana yi, amma ka rinka yin takama, kai kana ganin wani ne, kana ganin maganar ma aljanna ai dole ku shige ta. In ana magana wuta ka ce kai ba mu ba, ai ina ba mu ba ne.
Mu yi azumi na Litinin da Alhamis, mu yi ƙiyamun laili, mu karanta Alƙur'ani, mu yi zikiri, mu yi wa Annabi salati, mu yi sadaka, sannan mu shiga wuta? Ina, sai dai wasu mu. To wannan kana jiji da kai da aikin kake. To shine malam ya ce, amma ma al-khalid, amma mutumin da yake ji da kansa saboda wani aiki da yake tsakanin shi da Allah, to fa innal ujuba bi ta'ati, jiji da kai saboda ayyukan da'a da mutum yake yi, natijatu istizamiha, sakamakon girmama wannan aiki. Kai kana ganin kana wani aiki babba, duk dare sai ka yi raka'a 11, kuma ko ce raka'a sai ka karanta wata izo ɗaya, idan duk dare sai ka yi izo 10 ko 11, kwana 6 ka sauke Alƙur'ani mai girma, Litinin da Alhamis ga azumi, ko kana azumin Annabi Dawud, yau kai azumi, gobe ka ci, ai gobe ka ci abinci, ga ta azumi, jibi cin abinci, ga sadaka, ga sallar duha, ga sallar rawati, ga karatun Alƙur'ani, ayyuka masu yawa kake, sai ga cewa ai kai yanzu ka isa a wurin Allah. Wannan ka rubuta aikinka. Shi ne ma ne yake cewa fa innal ujuba bi ta'at, shi ji da kai saboda ayyukan da'a, natijata istighfariha, sakamakon girmama ta, baka annahu yamunnu ala Allah ta'ala bi fi'liha. Shi mai yin ta yana jiji da kai kamar yana ma Allah buri ne da aikata ta, yana ma Allah buri ne, yana goranta ma Allah. Wa yansa ni'matahu alayhi bi tawfiqihi laha, ya manta ni'imar da Allah ya masa ta datar da shi zuwa ga wannan ayyuka. Ai ba ƙoƙarin ka ba ne. Duka mutumin da ya samu kansa yana aiki na ibada, ba ƙoƙarin sa ba ne, ba ƙarfi, ba dubara a wuri. Gam daga tarni na Ubangiji. Zuga shi mun zauna muna karatu daidai gwargwado, ba dubara ba ce. Gam daga tarni na Ubangiji, sa'a ce daga Allah. Inda Allah ya ga dama sai ya bar mu akan bajo, kamar yadda waɗansu mu suke can suna yi yanzu. Inda Allah ya ga dama sai a cinci ma gidajen mata. Allah ya sauke. Kamar yadda wasu yanzu suna nan sun ji ko suna ci shi ne tafiya. Da haka in ka samu kanka akan aikin da'a, to kar ka jiji da kai, kar ka riƙa takama kana ganin kai ka isa, ba isan ka bace. Gam da ka tani da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan ke da haka sai ka gode masa. To amma mutumin da yake ji da kansa saboda wani aiki ya kai da na wani aiki da yake na ibada, kamar ya manta ni'imar da Allah ya masa ta datar da shi ya zama mutumin kirki. Wa ya ma an afatiha al-musilati laha, ya manta dangane da aibobi masu aibata, masu bata aiki. Ko da aikin ibada yana da aikin da yake iya rubuta shi. To mutumin da yake ganin shi yanzu ya isa saboda ayyukan ibada da ya kai, ayyukansa suna iya bacewa. Don shi mutumin kirki duk lokacin da ya gabatar da aikin ibada, to yana jin tsoron kada Allah ya maimai da wannan aiki. Fatan ya kai Ubangiji ya karɓa, to yana ji da kai a ciki. Amma mutumin da ya gamsu cewa shi ya isa, to yanzu wannan kaɗai aiki ne wanda zai iya rubuta masa aiki. Wa inna ma yatafaqqadu afatil a'mali man khafa raddaha. A malai ce abin sani, mutumin da yake binciken aibobi waɗanda suke bata ayyuka, wanda yake jin tsoron a mayan masa da aikinsa. Dukkan mutumin da ya ibada yana jin tsoron kada Allah ya ki karɓa, sai kaga yana binciken mina na mutum ka yi Allah ya mayar masa da aikinsa da ya yi, sai nisanci wannan abin. Sai ce duna marra biha, banda wanda ya gamsu da aikinsa, wa ajaba biha, ya fara jiji da kai saboda wannan aikin da ya kai. Wal ujubu inna ma yakunu bi wasfi kamali, shi fa jiji da kai yana kasancewa ne ta hanyar siffantuwa da kamala min ilmin, wato yana da ilimi, duniya tana saurara masa, sai fara jiji da kansa a lokacin da yake karatu ko yake gabatar da wata huɗuba ko ta kasida ko rubutu, sai fara ganin yanzu shi fa ya isa. Au amalin, ko kuma wani aiki ya isa a wani abin da wani aiki. Fa in ba fa ila zalika, idan a hakan ya ƙara ko ya tara, an yara hakan lahu inda Allah, ya riƙa ganin shi fa yanzu yana da wani haƙƙi a wurin Allah, wanda wayansu suka samu kansu a wani wato idlalan saboda yajin rai. To fal ujubu yahsulu bi istizami ma ajaba bihi. A to yanzu an samu Jiji da kai ya aka samu jiji da kai ya hasulu ya hasulu far'uju, shi jiji da kai ya hasulu yana tabbatuwa bisa izani, ta hanyar girmama ma a jama bihi, abin da ya yi jiji da kai a cikinsa. Yanzu an samu ujubu saboda ni wato ya gamsu da aikin shi, a bashi shawa, har ma yana ganin cewa to ba su yanzu sun gama haɗawa. Wal idlalu, shi ko ya rai yujub yana wajabtar da tawfiqul jaza'i, wato yujub yana wajabtar da tawfiqul jaza, fatan samun sakamako a wurin Allah. Shi na ganin kawai yanzu sakamako da suke jira a wurin Allah, saboda ayyukan da sun kai Allah ya ba su aljanna. Haka kawai su yanzu yan aljanna ne, sai wani sai dai ma su ba wasu. Mithlu an yatawaqqa ijabata du'a'i, kamar mutum wato ya tabbatar da za a karɓi addu'arsa, wa yunkiru raddaha ko raddahu, ya yi musun mai da wannan addu'a. Muka addu'a mai da ita a ina ba dai mun ba waje ka kawai an riga an amsa. Can Allah ya sa amsa, a Allah ya sa amsa, an ce ma an amsa. Muka aiki ka zo kana maganar a mai da shi ina. Wannan kaga shi ake kira idlal ko ci iyaka, ba a ci ma Allah albasa. Duk wanda annan yana yi ne yana tsoron Allah. Ne kai mutumin kirki ne, duk lokacin da kai wani aiki to kana yi ne kana tsoron Allah, kana fatan a ansa, kana jin tsoron kada a mai ma da aikin. Ilajul ujubi, to ga yadda ake magance jiji da kai idan mutum ya aiki, musamman na ibada. Ma'ana ya ce abu na farko, inna Allah subhanahu huwa al-mun'imu alayka. Kai mai aikin ibada wanda saboda bauta kai kana ganin yanzu ka isa, sai dai ku raba musu aljanna, amma ku kan kun gama samu. To ka sani ba, Allah huwa al-mun'imu alayka, shine maka ni'ima bi ijalika, ta hanyar samar da kai tashin farko, domin an yi lokacin da babu ka, shi ba kowa kake ba, daga baya aka samar da kai. Wa ijadi a'malika, kuma Allah shi yayi ma baiwa ta hanyar samar da ayyukanka waɗanda kake ganin cewa ka kai saboda su. Inda Allah ya ga dama ba waɗannan za ka yi ba. Fala ma'ana li ujubi amilin bi amali. To in dai haka ne, ba wata ma'ana da jiji da kan wani mai aiki sanadin aikinsa. In dai Allah ne ya samar da kai, kuma shi ne ya samar da kai, kuma ya samar da waɗannan ayyukan da kake yi, waɗanda kake jiji da kai sanadiyar su, to kenan jiji da kanka bai da wata ma'ana. Kamata ya ma kamar wannan tunanin kaɗai in kai ya kamata ka bar jiji da kai, kamar buri da aikin da kake na ibada. Wala alimin bi ilmi, ko wani malami saboda ilimi yana ji da kansa, yana takama, yana buri, to ya bari, saboda ni Allah ne ya samar da shi kuma ya bashi wannan ilimin. Inda Allah ya ga dama da bai yi shi dan adam ba, sai shi tunke gidansu. Sai na magana jiji da kai, sai Allah ya yi shi a matsayin mutum, sannan kuma inda Allah ya ga dama sai ya bar shi mafi jahilcin mutanen garinsu. Sai Allah ya mai kyauta ya ilmantar da shi. To ashe tun da daga hannun Allah ababen da kake buri da su suke zuwa, to ina ma'ana da jiji da kanka? Ba da wata ma'ana. Malam yake cewa wala gina wala ganiyun bidina, ko kuma wani mawadaci da yake ji da kansa saboda wadatarsa. Na yawwa. Wala jamilun, ko kuma wani mai kyawu yana ji da kansa bi jamalihi, saboda kyawunsa. Allah ya bashi wato tsoka, ko ya za a ce yana da adon tsoka, ya gyara masa fuskarsa, ya gyara masa gangan jikinsa, sai yana alfahari wa jama'a shi ga shi kyakkyawa ne, kamar dai mahaifansa sun kai shi. To Allah ne fa shi ya samar da kai daga rashi, kuma wannan tsarin da kake a kai ko wannan siffa da kake a kai ta kyau, Allah ne maka ita. Inda ya ga dama da bai yi ka hakan ba, sai yi ka kamar an yi drawing, an yi kuri. Amma sai Allah ya ga dama yi ka kyakkyawa. Musamman ɓangaren mata sun fi kowa jiji da kai saboda adon tsoka da Ubangiji ya yi musu. Wanda ta kalli kanta ta ga ita kyakkyawa ce, sai ta ƙara wato aji.
Wannan ba daidai ba ne. Ana fahimta? Amma ga mata 'yan uwanta, in ta yi wa maza wannan daban. Amma ki yi wa mata 'yan uwanki ɗagawa da jin kai saboda kina da adon tsoka, wannan ba daidai ba ne. Haramun ne a mahangar addinin Musulunci. Abinda Allah yake buƙata tawalu. Duk lokacin da kake cikin jinsinka, to kai musu tawalu. Ana fahimta ne? Haka ma ya ce wala ganiyun biginahu, haka mawadaci da Allah ya wadatar da shi sai riga ɗagawa, yana ji da kansa, yana takama, yana kuri saboda ya haɗa dukkan abin da ake buƙata na dukiya. Shi ma in ka kalli asalinsa, to girman kan ni za a ce jiji da kansa bai da ma'ana. An yi lokacin da babu shi, kuma lokacin da aka samar da shi ba mawadaci aka samar da shi ba. Kila ma akwai tarihin samun dukiyarsa, mana an san lokacin da yana talaka. To tun da haka nan ne ɗauka aka yi aka baka, Allah ne maka ni'ima, to bai kamata ka ji da kanka ba, da in ya ga dama zai cinye wannan ni'imar ya ba wani. Kuma hakan ta sha faruwa. Ashe ji da kanka a matsayin ka na mai dukiya bai da wata ma'ana. Ka dawo kai tawalu. Id domin ma ne ya ce kullu zalika, dukkan wannan, min fadlillahi ta'ala, yana samuwa ne daga falalar Allah. Ilimin mai ilimi, aikin ƙwarai na mutumin da yake aikin ƙwarai, kyawun mai kyawun, wadatar mai wadata, sarautar mai sarauta, mulkin mai mulki, dukkan su Allah ne yake bayar da su. To in Allah ne yake bayar da su, ina ma'ana da jiji da kanka? Ai ba ka da bambanci tsakanin kwalbar da aka sa turare a cikinta da kuma wanda aka sa fitsari a cikinta, duk sunan su kwalabe. Kuma wanda ya sa turaren ya ga damar ya cire turare daga wanda aka sa ma turare, wanda aka sa ma fitsari a wanke ta a mayar da turare cikin mai fitsari, a mayar da fitsari cikin mai turare, kuma dole su karɓa. To haka Allah zai iya mayar da kai da abin da kake wa mutane jiji da kai shi. Ashe tun da haka ne yi tawalu sai ka huta. Kuma da wani abu yana da wani, musamman kujera ta mulki da kake jiji da kai saboda ita, da ba ta kawo gare ka ba. Wannan yana daga cikin ababen da ya kamata da a kula da su. Sai ma ne ya ce in kullu zalika min fadlillahi ta'ala wa innamal adami, abin sani shi dan adam ya ji da kansa saboda wata ni'ima da Allah ya masa, mahallun bagire ne li faidin ni'ami alaihi, domin zuba ni'imomi a kansa. Wuri ne kawai na zuba ni'ima, kamar yadda muka yi bayani a nan inda muke cikin Allah kwanakin baya ba shago ba ne, komai ana yi a ciki ko dan sai Allah ya ɗaga darajar sai mai da shi masallaci. In Allah ya ga dama zai iya komawa shago. So da wa kai na ana yi. Akwai masallacin da aka sai suwa duk da kamawa ta yi. Eh, wannan kamawa ce, ko wannan tana yi kamawa. Yanzu idan za mu samu wani hili a gaba, sai aka ce a gina masallaci, sai mu sayar da wannan mu koma can. Yana yiwa hakan ta faru ga wani masallaci. Shi wanda ya gina shi ya mace, masallaci yana matsace, jama'a sun yawa. Sai aka ce to za a canza masallaci, ya ce gobe nashi yana nan. Sai aka yi dubara aka ce to ka sayar da naka ɗin, ka haɗe da gidanka, tun da cikin gidanka yake. Wannan kuɗin sai a taɓa su cikin wancan sabon da za a yi. Kaga masallacin ka har yanzu yana nan. To shi ne sai aka yi wa masallacin kuɗi sai ya biya. Sai aka je aka yi sabon, sai wannan masallaci ya koma aiki. Ya ci gaba ko ya ci baya? Ya ci baya. Amma wa ya ce da shi gaba farko? To kai ma ɗan adam da Allah ya ba ilimi ko wata sarauta ko wani muƙami. Tsohon shugabanni suna nan da yawa, a tsohon masu ilimi akwai. Ko Allah bai zare ilimi ne a sakan mu mutum da yarta. Ana yi, ana yi. Abinda ka saba ka sani kana yi sanar da wani, wallahi ya bace. Ka zo kai ta kokowa da hadisi guda, amma ya buwaye hadisi ɗaya. Na san wani bakanike mai fahimta, amma sai gashi Allah ya saka mai damita mashin ɗaya wuni ɗaya yana kan shi.
Ya kasa gyara shi. Ƙaramin yaro ne ya zo ya ce, ai mai gida, ba haka za a yi, sai ka kama ya ɗan haɗa, sai ga mashin ɗin ya tashi. Shi an ƙare da shi. Da haka kai ɗan adam wuri ne kawai na zuba ni'imar Allah. In Allah ya ga dama sai ya cire a bisa. To me na alfahari a ciki? Da haka sai malam yake cewa wa qawluhu mahallan lahu, kasantuwar ɗan adam wurin da Allah yake zuba ni'imarsa shine mahallan lahu ni'matu, mahallan lahu ni'matu, mahallan lahu, kasantuwar ɗan adam shi wurin zuba ni'ima ne, ni'imatu ita ma ni'ima ce. A shi kaga duk wanda ka gani da ni'ima, ni'ima biyu ce. Idan ka ga wani basaraki da sarauta, to ni'ima biyu ce. Sarautar ni'ima, ba ka ita ni'ima. Dama ni'ima ta sarauta tana nan ko? To yanzu kuma a ina za ta sauka? Sai ta sauka gare ka, to kaga wata ni'ima ce. Idan ka ga wadata ga mawadaci, ni'ima ce guda biyu. Ita ne wadata mun tabbatar ni'ima ce, to sai Allah ya kaddara ta sauka gare ka, to ni'ima ta biyu kenan. Don haka kasantuwar ka mahallin da ni'imar Allah za ta sauka shi ma ni'ima ce. Kaga tun da haka nan ne, kar ka yi alfahari, kar ka jiji da kai, kar ka yi girman kai, saboda ka zama wurin da ni'imar Allah za ta sauka. Inda Allah bai ga dama ba, ba kai ba ne, wani ka ne, kila ma uwa ɗai uba ɗai, amma sai a hana maka sai a bashi. Kila ma ɗanka ne, sai a hana maka sai a bashi. Amma wani uba an yi siyasa an ƙare, an kai ga gwamnati, sai aka ce mai dace, shi ma dacin yana da takardu, ya cancanta a ɗauke shi aiki. Sai aka ce mai ya kawo takardun ɗansa a ɗauke shi aiki saboda a saka ma uban. Sai ce a'a, wani gano gano takardun. Ce ba wai mun ga kamar ya ce ba wani kun gani, idan kun ka bani kun bashi, amma idan kun ka bashi ba ni kun ka ba ba. Na gani ko ba haka ba? ‘Ya'yan zamani ke yana ganin mata ce sai ta yi morewa, bal ma sarakun ne dai suna iya morewa, shi bai more ba, su ma yi morewa ko. Ta bakin wata mata ta ce ma ɗanta ya zo shirya ya je makaranta. Ya ce ke ni ban zuwa. Ta ce baka kwaran ba, sarako ka ka kwara. Ba gane abin da ta gani wadda ta ne ita ta ce a'a, sarako shi ya kwara. Ta ce to in ya je bokon nan ya samu wata kujera, dan Allah ka yi injiniyar wa zai fara ci, ba sarako shi ba. Na ga kai muhalli ne kawai na zuba wannan ni'ima. Ni'imar tana nan sunanci ni'ima, a baka ita sunanci ni'ima. Idan ni'imomi ne guda biyu, ita karan kanta ni'ima, ka zama muhallin zuba wannan ni'ima ni'ima ce. Ba ka kai matsayin ka na muhalli sai ta zo ta sami ka, sai ta sauka wurin, to kada ka yi kuri, tana iya tashi ta koma wani wuri. Ita dai ni'imar tana nan sunanci ni'ima. Kamar yadda muke ganin kujerun mulki suna tashi daga wani gida zuwa wani gida. Ai wannan tsohon sarki ne, wannan tsohon ciyama ne, ko tsohon gwamna ne, ko tsohon shugaban kasa ne. Ina shugabancin na kasa, ina gwamnati, ina ciyamancin? Yana nan, ya je wani wuri ne. A shi kaga tana iya tashi, ko a ce wannan ai ya yi kuɗi a da. Ko ya ce tsohon mai kuɗi ba lalle ba ne a same shi talaka. Yana yiwa tsohon mai kuɗi ne, amma kuma hanyar kuɗin suna nan. A ya taɓa kuɗi a da. To zai na kuɗin sun koma ma Allah ne, suna nan, sun je wani gida ne sun bar shi. Ni'imar ce ta kubce, amma ni tana nan tana yawo a cikin garin Kwalli misali. Haka me na kuri, me na alfahari? Allah ya sa mu gane. Sai ma ya ce fa in kulta, idan ka ce to kai mai jiji da kanka saboda wani aiki da ka kware a kai, innal amala hasala bi qudratika, ai shi aikin nan an samar da shi ne saboda ikonka, wala yutasawwaru al'amalu, ba za a taɓa suranta samuwar aiki ba illa bi wujudika, sai in akwai ka, wa wujudu amalika, da kuma samuwar aikinka, wa iradatika, da nuhinka, wa qudratika, da ikonka. Kana ganin ai ta sanadiyya ka ne aka samar da abin. Eh, ya kai da ni ba ce ta Allah, amma ai kai ne sanadi, ikonka ne, damar ka ce, iyawar ka ce. Za ka dole kai jiji da kai. In gaskiya na wasu zo su yi, akwai masu wadda haka nan ko, musamman waɗanda Allah ya yi fasaha, sun iya wani abu, an yi taro a kansu, in ka matsa musu sai su ce kwashi kayan ka je ka, ai ba kai kaɗai ba, amma shi shi kaɗai ne.
Tunda shi shi kaɗai ne, sai ya gwada ma ai shi shi kaɗai ne, kai ko ba kai kaɗai ba ne, akwai kwastoma da dama za su iya zuwa. Me yake nufi a nan? Shi Allah ya fa, shi yake da iko, shi yake da dubara, shi yake da dama, haka dole ya gwada damarsa. To sai ma ne ce idan ka ce haka, to ka sani ba a min Allah ta'ala, wannan iko da damar da nufin daga Allah ne, la minka, ba da gare ka ba ne. Fa in kana al'amalu bil qudrati, idan aikin nan da kake ma jama'a haka na musu jiji da kai a sanadiyar shi, sanadiyar ikon ka ne, fal qudratu miftahu, ka sani damar da kake da ita da iko mabudin aikin ne kawai, amma ba shi ba damar ke aikin ba. Fa hadha al miftahu bi yadi Allah ta'ala, mabudin kuma hannun Allah yake, in ya ga dama sai ya amshe mabudi, kai kai a kasa samuwa, kai kai amma ba labari. Walam tuqal miftahu, ba a ba da wannan mukullin ko wa ma lam tuqal miftah, matuƙar ba a ba da wannan mabudin ba, la yumkinu kal amal, ba zai kai wannan aikin ba. Abin yi fasahar sai ka ga ina ba labarin ka akai ba, wani ka ake labari yanzu. Kama lauka ba da ya ce misali inda za ka zauna inda khazanatin mughlaqa, wajen wani asusu wanda yake rufakke kuma akwai kuɗi a ciki, kuma kana buƙatar waɗannan kuɗi. Lam taqdur ala ma fiha, baka da damar samun abin da a cikin wannan asusun illa an tu'tiya miftahuha, sai ba in an ba da kullun wannan asusun. A shi kaga fasahar ba hannunka take ba, sarauta ba hannunka take ba, mulkin ba hannunka yake ba, wadatar ba hannunka take ba, tana hannun Allah ne. In ya ga dama sai ya rufe babin ka. Asan Allah ya tashi mantar da mutum a bayan ƙasa, yana da rai fa, amma sai an mantar da shi. Mutumin da da ba abin da za a yi sai da shi, sai Allah ya turo mai abubuwa guda biyu, rashin lafiya da talauci, shi kenan sai a manta da shi a doron ƙasa. Masu tasowa ma ba san ma an yi shi ba. Sai ba san wani ba, lalle yaro ne. Ai an yi lokacin da idan wani ya ɗaga hannu a garin nan ba wanda ya isa ya ɗaga. To yanzu ina yake? A yana nan. Sai wani ya tashi ya ce, a shi wai bai rasu ba? Ce wallahi yana nan gida ko ce babu lafiya, ko ina baya zuwa. Da ko ba wani ɗan armin da zai kammala sai ya zo. In ya je ɗan armin kan labari yake ba su haka wani ya ce, wani ya ce, ce to taro ya gama haɗuwa kenan tun da wani ya ce. To yanzu ga waɗanda ka tasowa ba su ma san shi ba. Akwai wani mai kuɗi da ya kabbara masu tasowa, shi ma kuɗin suna nan ba su ƙare ba, amma masu tasowa sun zo suna labarin miliyoyinsu, sai aka yi magana wani, sai suka ce to kuma a wani yana nan zaune, ya ce yanzu ba ku sani ba. Sai ce Allahu akbar, yana mamaki. A da wannan garin ba a magana kuɗi yana nan, yau gashi wasu yara suna labarin miliyoyi ba su ma san akwai shi ba. Sai fara ba su labarin ke ne, ai shi yake da gida kaza da gida kaza da gida kaza, kuma aikin banza yake, an fara share tarihi ne daga doron kasa, daga nan kuma an mutuwa babu labari ne. Wani mai fahimta ya ce ai in an baka kuɗi to shekara 15 ne za ka yi ana jin labarin ka, a yi biyar na farko, a yi biyar na biyu, a yi na biyar ne na uku, ko kana da kuɗin za a daina labarin ka, wani zai taso. To me na alfahari ciki? Me na jijji da kai? Sai ma ne yake cewa a anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa la yudkhilukum ahadan minkum amaluhul janna, ɗaya daga cikin ku aikin sa bai shigar da shi aljanna, ɗaya daga cikin ku aikin sa bai shigar da shi aljanna. Kaji wata magana annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma waliyai na farko, sahabban manzon Allah, duk yadda wali ya cika ya bunƙasa ba zai kai gare su ba wallahi. Abubakar Siddiqu shine shugaban waliyan duniya in ka cire annabawa, saboda su ma annabawa ai waliyai, sannan Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali, sannan sauran sahabbai. To amma bari ka ji abin da annabi yake ce musu: ɗayan ku aikinsa bin shigar da shi aljanna, ballantana ya yi ma wani alkawarin shigar da shi aljanna. Ka san akwai yan azarbabiya a nan duniya za su yi ma alkawarin shigar da kai aljanna. Tun nan duniya sai mun baka aljanna.
An ce akwai wani ɗan baba, haka ake kiran shi ko mai kirari. To ya je gidan wani shehi yana mai kirari, ku ne kuke da kaza, ku ne kuke da kaza, ku ne kuke da kaza. Sai ɗan shehin ya hito, ba shehin ya hito ba, ɗan shi. Sai ce ma waɗanda annan, idan mutum ya yi kirari me ake bashi? A ce akramakallahu, wasu na ba da mota, wasu ba da hilin gida, wasu ba da kuɗi, wasu ba. Ya ce to mu duk ba wannan za mu baka ba, mun baka aljanna. Ka ji masu halin. Ban san wace aljanna ya bashi. Kai kamar gidan uban shi wani ba. Allah ya sawa. Wallahi da ma ya bashi mota. Ni da ni ne sai in ce aka maka da riƙe aljannar ba ni mota ta ba. To da annabi ya ce masa haɓai waliyan farko, aikin ɗayan ku ba ya shigar da ku aljanna. Ballantana ka ce yawan sallar ka ko azumi ka ko karatun alƙur'ani ka ko sadakar ka za ta kai ka aljanna. Annabi ya ce ba wannan labari a kai ba. Sahabbai sai suka ga manzon Allah ya yi amfani da lafazin da hashi zai iya shigowa a ciki. Da haka ba su bar abin a rufe ba, sai suka ce qalu wala anta ya rasulullah, suka ce har kai ma manzon Allah aikin ka ba zai shiga da kai aljanna ba, tunda mun san ba ka sabo sai ayyukan da'a. Qala ya ce wala ana, hanni aiki na bai shiga da ni aljanna. Ashe in akwai wani mutum da ya kamata ya alfahari ya jiji da kai da aikinsa, shi awwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan wa sannan sahabbansa. To ga manzo Allah yana taka musu birki. Illa an yataghammada li Allah bi rahmatin minhu wa fadlin. Yace in kun ga na je aljanna to rahama Allah ce, falala Allah ce. Allah ka hada mu da rahama. Allah ka ba mu daga falala. Wannan kenan. To haka ake maganin girman kai, haka ake maganin jijji da kai. Saboda kai kwararren tela ne, wai ka iya aikin ɗinkin agaji daidai ne a gari, sai ka riƙa jiji da kai. An gane a yi ba haka nan. Sai al'ujubu bin nasbi, jiji da kai saboda dangantakarka. Dan waye? Dan sarkin kwanne. Kaga wannan a duniyanci ko? To akwai wanda za a ce dan waye wannan, ce ai dan waliyuwa ne, dan waliyuwa ne. Ka san akwai waɗanda ke ganin wai ita wannan waliyantaka kamar wani mukami ne na wasu mutane da sun gabata. Da haka yanzu babu wali, in ma akwai to ana daɗewa ba a same shi ba. Wannan ba daidai ba ne. Dukkanin mu na wala waliyi, dukkanin mu waliyi. A to waye ba wali ba? Amma ya za ka gane kai waliyi ne? Ka koma ma nassin Alƙur'ani mai girma. Ni Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ala, ku saurara, inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ba su da tsoro ranar mutuwa, saboda inda za su tasan ba san yanayin da za su iskewa ba. Allah ce su daina wannan tsoro, ba za su samu wannan tsoron ba. Wala hum yahzanun, ba za su damu ba saboda abin da za su bari na zuriyarsu da sauran ababen su kar su walakanta. Allah ya ce a'a, Allah ne majibincin su. Kama an tambaye Allah su waye waliyai, sai ce alladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma sun ka kasance suna jin tsoron Allah. Dan girman Allah ba mu yi imani ba, takawar ba daidai gwargwado, ko ba haka ba? Me ya takawa? In Allah ya ce ka yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka bari. To kai ma ka san akwai in abubuwan da Allah ya ce ka bari kuma ka bari, akwai wanda ya ce ka yi kuma kana yi, sauran kuma Allah ne gafarta mana. Ashe waliyantakan da ta danganta daga wani zuwa wani, amma dukkanin waliyai ne. Sai dai da ganin wani kai kasan yayi ka zama wali, ko ba haka ba? Da ganin wani kasan yayi ka zama wali, domin da ganin gemen Alhaji Abubakar sai ga in kai ne ba ka bar shi haka a ɗan rarrage shi, shi bai yasa ya bar shi, waliyantaka shi ta yi ta. Wani sai ka ga irin gobe Alhamis azumi zai tashi da shi da kuma ran Litinin, kai kuwa abincin ka kake ci.
In ai magana ka ce estoma, ba wata estoma, wani ya taka kace ba ta yi ƙarfi ba, ya yi ka zama wali. Akwai wanda kuna tare da shi kuma ka san kayan shi ƙarfin tattalin arziki, sai a ce a taimaka ma addini, sai ka ce ga jika 10, shi ko sai ka ji ya ce ga jika 5. Jambin nan sai ka ce ga jika 5, shi ko sai ce ga jika 10. Kai ba ka bi shi ƙarfin tattalin arziki, amma ka ba da 5 ya ba da 10. Me bambancin ku? Me bambancin ku? Waliyantaka shi ta yi taka ƙarfi. Shi ka ga da wannan dukkanin mu ne waliyai. Amma a zo a ce ai wasu mutane ne na daban, sai an baka tarihin su. A'a, ba wani wasu mutane ne na daban. Matsalar inda take bayyana karama. Ita karama wani abu ne wanda ya saba ma al'ada. In Allah ya ga dama sai ya bayyanar da abin da ya saba ma al'ada hannu wani mutum wanda ya saba ma al'ada. To kuma za mu ce wannan karama ba ce, sai mun ɗauki wannan mutum mun ɗora shi bisa sikeli na Alƙur'ani da hadisi. Sai muka iske daidai gwargwado yana biya karantawa Alƙur'ani da hadisi, ga kuma wani abu ya bayyana gare wanda ya saba ma al'ada, ya saba ma abin da muka saba da shi, sai ya ce to ga karama ta bayyana hannun wani. Ana fahimta ku? Ba wai ita ma karama wata abu ce da ta wuce ba, har gobe ana iya samun karama wajen wani mutumin kirki. In kun ba mutumin kirki ba ne, wani abu ya bayyana gare wanda ya saba ma al'ada, sai mu ce to kuma wannan istidraji ne, ana masa kiyar ragon layya, Allah ya ƙyale shi ne. Kai wasu ma ihana take bayyana gare su, ba karama ba, wulakantarwa. Kamar Musailamatul Kazzab, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma mutane tohi sai su warke saboda ciyos. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a tada ku ya ce shi ta samu matsala, sai manzon Allah ya gyara mai, sai zama yayi gani gari ta bisa ga wannan lafiyayya. Sai wani da yayi yadda da Musailamatul Kazzab ya samu matsala a ido, sai zo wajen shi. To tun daga yadda ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake sahabbansa, in ba ga ni sahabin ka kaɗan gyara mai wannan ijiya ne, sai tufa, sai mai lahiyar ta makanci. Allah ya shirye da mu, Allah ya ƙara mana waliyantaka. Sai malam ya ce to don haka wato mutum ya riƙa jijji da kai saboda dangantuwarsa da wani mutum na gari, wannan ba daidai ba ne. Shi ɗan annabin Allah ne, to sai me? Wallahi wannan zaman ka ɗan annabin Allah, in baka yi aikin annabin Allah ba, babu abin da zai wadatar da kai ran tashin alkiyama. Ba ga annabi ya gaya wa Fatima ba? Fatima ce na tambaye ni daga dukiyata duk abin da kike so, amma a gobe alkiyama idan baki bi ni ba a matsayina na annabin Allah, ba abin da zan wadatar da ke da shi. Haka dangantaka ba ta amfani idan baka yi aiki irin na danginka ba. Ka yi aiki na ƙwarai kamar yadda danginka so ka yi, sai ka haɗu da su. In ba haka ba kuma Allah ne zai raba ku. Ballantana ka riƙa kuri aiki ɗan manyan mutane ne. Wannan gurin baya amfanuwa a wurin Allah. Malai ce kama ya takhayyalu, kamar yadda mutum yake zato, annahu yanju bi sharafi abaihi, yana samun tsira saboda darajar iyayensa. To wannan a duniya kenan, amma gobe alkiyama wannan ba ta aiki. A nan duniya kan mutum zai iya samun nasara saboda wa? Darajar iyayensa. A nan aka ba da labari, diyar Mamman Shata ta tashi yin tahiya, to ta je wato maka airport ko filin jirgin sama, sai aka rasa wani abu nata, ko boarding pass ne haka, sai aka rasa shi. A jirgi kowa ya shiga jirgi yana salo zai tashi, ita ana nema amma kuma aka rasa ta. Shi wai ke yawa ce? Sai ta ce ai ita diyan Mamman Shata ce. Aka ce a to ke ko ba ki bayani? Sai ai kawai ki haɗa mata ta shi, tunda da yawa ce ya wani babba. Kaga nan duniya mutum na samun tsira sanadiyar wa? Ɗaukakar mahaifansa ko wasu dangin nashi. To amma ban da wurin Allah, ba ruwan Allah da kai in baka yi aiki na gari ba. Wa ilajuhu, abin da an maganin mutumin da yake ganin iyayensa maɗaukaka ne a wurin Allah, don haka yana kuri da wannan ɗaukaka. To abin da an maganin shi an yi mai san annahu, yadda lamarin yake, mata khalafa aba, ko yaushe ya maye ma iyayensa, iyayen sun mutu sai ya zo ya mai, wa zanna annahu mulhaqun bihim, Ya kuma yi zaton cewa zai haɗu da su, faqad jahila, yayi aikin jahilci. Wa in iktada bihim, idan yayi koyi da su, fa innahum lam yakun al-ujub min akhlaqihim. To in dai koyi zai yi da iyayen, to ya san cewa jijji da kai bai cikin ɗabi'arsu. Don inda yana cikin ɗabi'arsu da ba su samu nasara a wurin Allah ba. Balil khawfu, su iyayen nasu, bari wannan magana, abin da ya damu su jin tsoro, wal izra'i, da renawa, alal nafsi, akan rayuwa. Su kullum suna jin tsoro wa kansu, suna jin tsoron, wato suna ganin wato su ba wani abu ba ne, shine izra'i alal nafs, suna wulakantar da rayuwarsu, su suna ganin ba wasu suke a wurin Allah ba. Wa inna ma sharrafu, iyayen nashi sun samu ɗaukaka ne da ta'ati, saboda biyayya al-mahmuda, al-mahmuda, abin yabo, la bi nafsin nasbi, ba wai da wannan dangantaka suka samu ɗaukaka ba. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce a farko ni, inna akramakum inda Allah atqakum, mafi tsoron, mafi girman ku a wurin Allah wanda ya fi ku takawa. Duk wanda ya fi ka takawa ya fi ka girma a wurin Allah. Kuma kana gane wanda ya fi ka takawa, kana gane ko ba haka ba? Yawwa, mutumin da ya yi ka kyakkyawa aiki ya yi ka takawa. Mutumin da ya yi ka nisan tarbiyya gun ayyuka ya yi ka takawa. Allah ka taimake mu akan takawa. Fa in kunta, in kace inna ma, abin sani, yarju sharif an yushfa fihi dawu qarabatihi, duk wanda asharifi yana fatan wato danginsa su cece shi. Ana ganin wato ana ce mu dangin kawai ne, kai kuma ka hito daga gidan sharifai, don haka za ka samu ceton su a gobe a kiyama. Sai malam ya ce fal jawabu, abin da amsa, inna kullal muslimina, dukkan musulmi, yarjuna shafa'ata, suna fatan ceto. Akwai wanda baya fatan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cece shi, ko dai ceto umuman ko kuma hususan. Akwai ceto na gaba ɗaya, akwai ceto ke bantacce, kuma manzo Allah zai kowane. Wa qad yushfa fi shakhs, ana iya ceton mutum ba da iraki billahi, bayan ya ƙone da wuta. Ashe kaga tunanin wai danginka da an mutanen kirki za su cece ka a gobe alkiyama, to kai ya sa ka riƙa kuri da aikinsu. Dan yana yiwa sai an je an yi hisabi, an kada ka wuta ka ƙone, sannan da bayan su ceto. Ko dai akwai amfani bai da yawa. An gane ba? Yawwa. Sai ma da ce wa qad yaqawal muznibu, ko wa qad yaqawal dhanb, wasu lokuta zunubin yana iya ƙarhi, fala tunji shafa'atu, sai ceton ba za ta fa'idantar da komai ba saboda ƙarhin zunubinka. Babanka da an mutumin kirki ya kasa cetonka, mamanka da an mutumin kirki ya kasa cetonka, saboda mi? Ƙarhin zunubinka. Wa minhu wa mithluhu, misali irin wannan, almunhamiku, mutumin da ya auka fi zunubi, a cikin zunubai. Shi duk wani zunubi zai auka ne. Asa akwai wanda zai zaba ma Allah zai dan tsaya ya lissafi, ya dan taba sai ya ji tsoro sai ya bari, can kuma sai ya dan sake irin zunubin ustazai shi ko ba ko. Allah ya gafarta mana. To akwai wani shi ba ruwa ne, duk nau'in zunubi aukawa kawai ya kai ta abi ne, babu lissafi, babu tsoron Allah ne. Kasa akwai wanda Allah wallazi ne za fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Su ba su gogewa. To akwai waɗanda kuma inhimaki suka yi da sun ɗauka masa abu sun ɗauka, ba magana ribas. To i'timadan ala raja'i shafa'a, irin wannan zaka ga ya auka mazunubi yana mai dogaro akan fatan ceto. Ka ji rashin misali. Wani abin da yasa kake zunubi a nan, saboda kana da iyaye na gari da sun ka gabata, da haka za su cece ka. Wannan zai yi ka kalle shi a matsayin abin da bai yiwa. A'a, abin da yasa ba zan sharifai ba, su ɗiyan sharifai suna da wannan, saboda akwai waɗanda ba su suke ganin aikin lada da suka yi yayi yawa, za ka dole sai sun rage shi ta hanyar sabo. Ai kuna jin yan faira ko yan faifa ilahiya, yan faira, wannan aƙida su ce suna da ayyukan lada masu tarin yawa, za ka bari su rage su ta hanyar zunubi. A je a yi caca, a yi zina, a yi saboda a rage, saboda in sun ka maza Allah bi da aljanna bai banda aljanna bai da wurin da zai sa su, to sun riga sun samu aljanna kuma.
Allah ya sauke. To sai ma ne ya ce misalin irin wannan kamar zalil maridi, kamar misalin mara lahiya al-munhamik, wanda ya auka fi shahawat, a cikin sha'awarsa. An ce mai daina cin naman kaza zai aiwata mai ce kai ni da ƙwararren likita. I'timadan ala tabibihi al-hadiq, yana dogaro akan me? Likitan sa ƙwararre. Ya daina cin naman kaza yana aiwata mai ce kai ina da ƙwararren likita. Ko ta so min ciwo ina kira ne zai bani magani. Sai ka daina shan kayan sanyi, sai ina da ƙwararren likita. To tunda kana da ciwon siga, abubuwan da suke da zafi kaɗan nisance su. Kafin ya wuce ya kaga majar yana kallo. Sai ce ina ai ina da kaza da kaza da kaza, ina da likita ƙwararre. Sai bayan nan ya ce wa zalika jahalun, wannan jahilci, an san jahilci. Akwai masu irin wannan, suna ɗauke da wani ciwo, ga wani nau'in abinci wanda in sun yi amfani da shi zai ƙara wannan ciwon, to amma da ya yi musu magana su ce da magani na nake cikin nan ciwo. Sai ce wannan jahilci ne. Fa inna ijtihad tabib, iya ƙoƙarin likita, yanfa'u ba'd al-amrad, yana amfanin sashen rashin lafiya ne, la kullu haba dukkan ta ba, la kullu haba dukkan ta ba. Haka ne ko ba haka ba? To don haka wai kai ta saba ma Allah, kana kurin cewa kana da waɗanda za su cece ka, yana yawa ba za su cece ka ba, wasu na za su cece ta, kai ba ka cikin su. Ta Allah ya samu gani. Sai ma ne ya ce wai wa wa hada, yana bayyana muna wannan anna sadatu sahaba, shugabannin sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah ya dada su baki ɗaya, kanu yakhafuna al-akhirah, suna jin tsoron lahira. Fa kaifa yattakilu, to ta yaya kuma wanda ba su ba, shine man laysa fi mithli maratibihim, wanda bai da daraja irin tasu, ta yaya zai dogara akan ceton wani? In dai akwai wanda ya dogara, ya kamata ya dogara akan abin da yake da shi na aiki, to sahabbai ne. Yanzu dan Allah da kai ne Abubakar, dan girman Allah wani aikin ashari ba za ka yi ba. Me yasa ni ce haka nan? Shi annabi ya ce Abubakar kai dan aljanna ne. Wa ya gaya ma annabi ya faɗa mu Abubakar, ya faɗa ma Abubakar cewa shi dan aljanna ne? Allah. Kuma magana ba ta tashi. Dan Allah da kai ne ko ni yaya? Sallan ma sai na ga dama wallahi. Sai ku je ku yi, mu kai certificate tana hannu. Tana hannu dan aljanna. Ta amma ba su dogara ga wannan ba. Umar ba an shida mai dan aljanna ne. Amma da manzon Allah ya siranta ma Huzaifa cewa akwai munafukai, sai da ya zo yana son ya san yana cikin su ba bai cikin su, saboda mai tsoron lahira da suke yi. Malam yake cewa to sai al-ujubu bir ra'yi al-khata, kuri da wani ra'ayi na kuskure. Akwai wanda shi abin da yake akai kuskure ne, kuma da wannan kuskuren yake ma jama'a kuri. Ana samun jama'a. Sai ma ya ce kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce afa man zayyana lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Shin mutumin da aka ƙawata masa mummunan aikinsa sai ya riƙa ganin kyakkyawa yake, yana daidai da mutumin da aka ƙawata masa kyakkyawa kuma yana aikata kyakkyawa? Ba su zama daidai. Wannan Allah ya fitar da shi kuma bace wanda ba zai dawo ba, wancan kuma yana kan shirya. Saboda mutumin da aka ƙawata masa mummunan aiki kuma ya san mummuna yake yi, akwai fatan ya tuba. Amma mutumin da yake mummunan aiki kuma aka ƙawata masa a matsayin mai kyau, da wahala ya tuba. Shi yasa ake cewa da ɗan bid'a da mai sabon Allah ƙara mai sabon Allah, da mazinaci da ɗan bid'a ƙara mazinaci. Kun san dalili? Ba wani mai hankali ko da bai da ilimi wanda zai ce ma zina halarce ko kuma lada yake samu ya yi ta. Amma shi ɗan bid'a yana haramun, yana samun zan Allah kishiya a wurin mutaba'a. Alhali shi ko manzon Allah ta shirikul mutaba'a yake masa, tubabba mutaba'a, ba wani wanda zaka so da shi kusa da annabi. To amma shi gashi ya zo da wasu kusa ga annabi suna shar'anta kamar yadda annabi shar'anta, kuma a hakan gani yake lada yake samu. Don ka lura da bid'ar da aka yi a garin Kwalli ko ba yi? Dan Allah iri guda ce da ta Illela? A ta Illela ta yi daidai da ta Gwarba? A ta Gwarba daidai da ta garin Kwari? A kowace daban ce. To inda za a bar bid'a ta ci gaba da yaɗuwa ba a taka mata birki, to addinin zai zamo na mutanen Konni daban, Na mutanen Madawa daban, na Maradi daban, na Difa daban, na.